Sayar da handout is number one corruption in an academic institution. Bai halatta a sayar da handout ba. Me yasa? Photostat ne aka je aka yi, sai a ce musu nawa aka yi photostat din, shikenan kowa ya bada kuɗin photostat ɗin, ko kuma malamin ya bada master copy, su tafi su je su yi photostat su dawo mishi da nashi. To amma kuna ji kuna gani, shafi 10 ne, a ₦300 300 aka yi photostat ɗin, nawa kenan? ₦30. An ce kowa zai siya ₦300 300. Kuma ga list, za a rubuta sunanka, class captain ko class rep ko class president zai rubuta sunanka da lambarka. In baka siya ba, malamin zai kullace ka, za ku haɗu ranar exams. Don haka akwai ɗaliban da su saboda sun san kan tsiyar ma, in suka tashi sai su ba class rep ₦1,000, a rubuta wa malam cewa su 1,000 ma suka siya. Kaga ya zama book launching. Ka san an kaddamar da littafi na ₦300, za ka iya sai 1,000. Eh, ka taimaka kenan ko? To duk wannan shegantaka fa tana faruwa a cikin makarantunmu a yau. Ma'aikatar ilimi ta san wannan. Iyakacin abin da wai za ka ji suna ba da uzuri, ga sunan malaman polytechnics, me suke cewa? Wai gwamnati bata biya su albashi ba, don haka wai suke wa yara haka. Saboda haka idan har ana so da gaske ne ƙasar.